Yace kar ka bayyana, wala tukafi biha, ka ɓoye. Ya za a yi? Ce wa mutagi, ka nemi bayyana zalika, tsakanin bayyanawa da boyewar, sabila, ka nemi hanya, moderate tone. Kai baka bayyana an ji ka karara ba, kai baka ɓoye kai gumba haka, kus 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 kana yi kamar rada, kai kana jiyar da kanka, na kusa da kai zai ji motsi amma bai jin me kake cewa. In ji Allah, kage sharadin ta. Now, sannan ita sallar nan a cikin suratul la'ale, cikin sabbi izu 1, sura ta 87, nan kuma sai Allah ya ce kadaflaha.
قد أفلح من تزكي.
Waye?
وذكر اسم ربه
Fasalle. Kad haƙiƙa aflaha ya ci nasara. Man tazakke, wanda ya tsarkaka. Ka tsarkaka, eh, to ka ci nasara. Waye wanda ya tsarkaka nan aka ce ya ci nasara? Wa zakara shine wanda ya ambaci isma rabbihi, sunan Allahnsa. Ya ambaci sunan Allah, fasalle yayi me? Kaji sunan wa ake ambata? Shi sa ɗazu a cikin ƙuluhiya Allah ya ce Annabi Muhammadin ga yadda ya ba su ansa, inna ma ad'u rabbi wala ushriku bihi. Yace ni Allah kawai nake kira, bana hada shi da kowa. To kaji ashe kadabla manta zake wa zakarasma rabbihi, ya ambaci sunan Allah, fasalle ya sallah. Ashe zaka yi sallah sunan Allah kawai zaka ambata. Bismillahir rahmanir rahim, kawai ka kama addu'a.
Na'am.
Ina Isa yi? Sun tafi. Isa wani ɗana ne, bai da waye sosai. Cika ku tashi ku sallah. In je alwalai zo da sai ce Allah ka ba abba na kuɗi da yawa, kawai sai ya sa goshi.
الله
Kawai sai ya sa goshi. A Allah ka ba abba na kuɗi da yawa ya saya mun mota irin ta Mosquito, sai ya sa goshi a sai tashi.
الله.
Eh? Mosquito wani direba ne da yake kai su can garin babar Samajiya.
To Allah ya
Na'am.
Allah ka ba abba na kuɗi da yawa ya saya mun mota irin ta Mosquito, sai ya sa goshi a ƙasa da kai mai kai na sallah.
Allah yayi ba yayi.
Na'am.
Wa zakara sma rabbihi fa salla. To yayin da ka ambaci sunan Allah, kai ta addu'a, kai ta addu'a, ka ga Allah bukatunka, kuma ba a ce kai da larabci ba, don Allah ba balarabi ba ne. Duk yaran duniya ba wanda Allah bai yi. Shi yayi komai, yayi kowa. Ka roki Allah da harshenka, yaranka. Ka ambaci sunan Allah, ka roƙe shi da harshenka. Ka gaya wa Allah bukatunka da damuwarka, kar ka bayyana, kar ka ɓoye. Idan ka gama ka sujjada, ka tashi ka tafi. Mun yi wani taro, sai wani kirista ya ce, mace ce ma, ni na manta taron ko a jiha ce ne, gwamnoni haka aka haɗu, an gaishe ni ma, muka je aka zo kai Tarabar ta da dadewa. To wata ta ce, to ita dai musulmi su haƙuri. Kaga in kirista aka ce addu'a, addu'ar da ike yi ta shafi abin da ake tattaunawa a kai. Misali yanzu aka ce to a zo, misali yanzu a ce ɗaya ne ya aure, aka haɗu a yi masa murna. Sai sana cewa to za a riƙa addu'a cikin ruhi mai tsarki, Allah uba, Allah ɗa, wane menene mai ko sai a riƙa ambatar angon da amaryar da Allah ka yi albarka cikin aurensu da suka yi kaza kaza, ko ba ka ba. In za a tafi kuma waɗanda suka zo daga Kano, Allah ka kai su gida lafiya, ka sa ruhi mai tsarki ya bishe su da sauransu. Ta ce ita ta ga din an ce addu'a, ko na fasto in zai addu'a sai ya shafi ainihin abin da ake. Ta ce amma musulmi ku ya guri, in an yi mutuwa a ce salati 10 ga nabi, in za a ci abinci a ce salati 10 ga nabi, in an zo gaishe da kansila a ce salati 10 ga nabi, idan taron ɗaurin aure ne a ce salati 10 ga nabi, in haihuwa aka yi a ce salati ta ce ita ba ta gane ba, shi salati 10 ga nabi ya shafi komai ne, shi ne addu'an komai.
Sai lalle ka mun duba ka.
To kawai malam ka tashi ka roki Allah bukatunka, kar ka ce dole sai ka yi rabbana, sai ka karanto addu'o'in da ke cikin Qur'ani. Ta wasu annabawa ce da wasu mutanen kirki da wata matsala ta shafe su suka roki Allah, suka yi sallah, Allah ya warkar da su ko ya biya musu bukatunsu. To sai fa idan kai ma larura ka irin tasu ce. Ah, to kai yanzu mata ce za ta haihu a asibiti, kana roƙon ta haihu lafiya ko? Ka zo kake addu'a irin ta Annabi Sulaiman, wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di.
Allah ya baka mulki irin na Annabi Sulaiman. Kaga ai an yi gabas kai yamma. Ko ba ka ba? To a kula da kyau. Ka roki Allah da harshenka. In ka roki Allah, ka roki Allah, daga nan sai ka sujada. Bari mu rufe da aya ɗaya a cikin sura ta 3, suratu Ali Imran, aya ta 38, 39 guda biyu. Hunalika da Zakariya.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Kan Allah yake hunalika a can ne da a Zakariya rabbahu, annabi Zakariya ya roki Allah mai renonsa, da a ya kira rabbahu mai renonsa. Kaga Zakariya ma wai kira?
Allah.
Allah. Ga abin da Zakariya ya ce, ya ce rabbi ya Allah, wa ya kira?
Allah.
Habli ka bani min ladunka daga gurinka, ka bani zurriyatan zuriya tayyibatan tsarkakakkiya. Wa yake roƙa?
Allah shi
Kai tsaye. Ka zo da ashadu anna waye, ashadu anna menene? Ba wani ashadu. Kawai Allah habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Sai kuma yake innaka sami'ud du'a, kai ne mai jin addu'a. Ba roƙoyi ba? Aya ta gaba sai ce fanadatul mala'ikatu, sai mala'iku suka kira shi. Wa huwa qa'imu, suka kirawa.
Annabi Zakariya.
Wa huwa qa'imun, yana tsaye. Fil mihrab ko? Fanadatul mala'ikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sai mala'iku suka kira shi wa huwa qa'imun, yana tsaye, yusalli, yana ne addu'a yake Allah ya bashi da. Sai Allah ya ce sallah bai. Kuma ya ce fil mihrabi, a ina? A cikin masallaci. Kaje da ake sallah. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. An gano wannan asha mana. To da wannan za mu gane ashe sallah ka ga Zakariya ma kai ka miƙe tsaye ka gaya wa Allah bukatun ka kai sujada. Nisa'i sura 4 aya 102 ita ta tabbatar da haka. Fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum. Daga tsayen kawai sai a sa goshi a kara tashi. To a taƙaice wannan ita ce sallah alaga ta mata.
Na'am. Na'am. To, idan na fahimta daga tsaye kawai za ka ce Allah kai ban kaza shi kenan sai kai sujada.
Shi kenan.
To, ita ce mafificiyar ko kuma ita ce koma baya?
Ita ce mafificiyar.
Ok, to koma bayan fa.
Ita ce kamar yadda za ku tafi ce to Allah ya kiyaye hanya.
Mm.
Kaga ita ba sai an yi alwala ba, ba ta da wani lokaci kayyadajje, ba sai an yi ta raɗa raɗa ba, ba sai an yi ta a tsaye ba, ba sai an yi sujjada ba, ba sai a masallaci ba, ba sai kaza. Ita ba ta da wasu sharuɗa.
Na'am.
Ruku'i da tsaye in za ka yi sujjada, tsawo wannan da za ka yi zuwa sujjada shine ruku'i.
وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Wa zanna Dawudu, sura ta 38, suratu Sad. Wa zanna Dawudu, sai Dawudu yayi zaton annama fatanna, cewa mun fitine shi.
Wanda ya zo da bulun mota. An yi fakin ba daidai ba.
To ba nan ba ne.
Wannan ba ne.
Annama fatanna, cewa mun fitine shi. Fasta gafara rabbahu, sai ya roki gafara ta Allah. Yayi ta roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ka yafe mun, Allah ka gafarta mun. Kaga addu'a yi. Wa karra, da ya gama wa karra sai faɗi raki'an yana mai ruku. Kaga raki'an ya faɗi har kan raki'an yana mai ruku. Shi yasa nace sanda kake tsaye in ka dafa gwiwa ka ba ruku kai ba. Suna wannan inhina'i, ka dan sunkuya ne kawai. Amma gwiwa ka ta je kar, ka je haƙar, shine wa karra, ya faɗi haƙar raki'an yana mai ruku. Wa anaba, ya maida al'amarinsa ga Allah. Gwiwa ka ta je ƙasa kayi ruku ka durƙusa, goshin ka ya je ƙasa kayi sujjada. Shi za shi ruku preparation ne na yin sujjada, shirye-shirye ne na yin sujjada shi ruku. Shi sa wani lokacin ba a faɗarsa. Kaga da Allah ya ko annabi Muhammad sallallahu alaihi bai ma faɗi ruku ba, to da an san dai kana tsaye ba za ka yi sujjada ba sai ka yi ruku dole. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahum salah, in kana tare da su ka tsaye musu da sallah, faltaqum da'ifatun minhum, aka wani ɓangare zai tsaya tare da kai ga sabi.
Wanda ya ku zo a silatar su riƙe makamansu. Ana nan tsaye sai ce fa iza sajadu, in suka yi sujjada fa ne kullu min wara'ikum, sai su daga tsayen nan suka yi sujjada sai su. An san kana tsaye bai yiwa kai sujjada ai sai kai ruku. Wani lokacin shi sama ba a faɗe shi. Ruku, kneel down, yes, ruku, kneel down, gwiwa ka sujjada. Irka, kneel down, sa gwiwa ka ƙasa. Ko batu da irka wato kneel down, ko laifi kuka za a punish ku, oya kneel down, ku gwiwa ku ƙasa zaka ce irka o, sa gwiwa ku ƙasa.
Wace nan lokacin ya yi jam'i guda biyu da jama'a guda biyu. Na'am.
Kowa tsayuwa ɗaya da sujada yi. Asalin abin aya ta 101 a cikin suratul nisa'i.
Na'am.
Yace
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة.
Yawa.
إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Yawa.
فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة نكري لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
Ya isa. Wa idza darabtum fil ardi, idan wa iza idan darabtum kuka yi tafiya fil ardi a cikin ƙasa, kaga sharɗin farko kun bar garin ku, alaysa alaikum junahun, ba ku da laifi an taqasuru, ku gajarta, ku gajarta min salati daga addu'a, kada addu'a mai tsayi, a yi gajeriya. Shar'i na biyu, in kiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kuna tsoron kafirai za su fitine ku. Me ke sa a yi gajeriyar addu'a? Kun yi tafiya ba ku a garinku, kuna tsoron afkowar abokan gaba, to sai a gajarta addu'a. Kaga a nan ita sallar aka ce a gajarta, ba rakawoyin aka ce a rage ba, ba ragewa aka ce ba, ba rage sallah ba, a'a gajarta sallah. Akwai bambanci tsakanin ragewa da gajartawa. In aka ce ragewa yawa ne, abu ne mai yawa sai a rage, raka'a huɗu ce sai a biyu, an rage. Nan kuma ta kai ko rage ba, an ta kasuru, kasuru gajartawa, diddu atulu, atul tsayi, alqasru gajar, qasir gajere, tawil dogo. To abin da yake tsawil shi yake takasirin sa, abin da yake mai tsawo shi yake gajarta. To sallar addu'ar roƙon da za ku yi, aka ce ku yi gajere, an ta kasuru, ku yi gajeriya mina salati daga sallar, ba yawan ta aka rage ba, ba wani yawa, ba wani raka'o'i a Qur'ani. Kun yi tafiya kuna tsoron afkuwar abokan gaba, to ku gajarta addu'a ta.
Wata akramakallahu, idan misali ma mutum tafiya yana na kasuwancinsa ko wani abu, zai iya doguwa addu'arsa, ba wai sai wannan tunda ai ba yaƙi ka.
Sosai. A sai in biyun nan sun haɗu, ka yi tafiya kuma kuna tsoron afkuwar abokan gaba, amma ba ka ba za ka yi sallar ka yadda yake ko ina ka je. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, kafirai makiya ne a gare ku a bayyane. To bari ku ji wani abu mamaki. Sai Allah ya ce a gaba, wa idza kunta fi, kuma idan ka kasance a cikin su, da wa ake? Shugaban mu annabi Muhammad. Idan ka kasance a cikin su, fa aqamta lahumus salata, ka tsayar musu da sallah. Yaran kawai sai a sa aya. A to aya iya sai ce ko aya iya.
Na'am.
Yadda mutane suke so annabi ya gaji sallah ne a gurin kakanni. Tun da gani ana yi shi mai kuwa. To ai sai a ce kawai kai mun sallah ya iya. Amma dan Allah ya gwada maka bai iya ba sai an koya mishi. Sai ce to ga yadda za a yi. Faltaqum da'ifatun minhum ma'aka. Wani ɓangare daga cikin su su zo su miƙe tsaye tare da kai. Za a yi me? Kaga kenan akwai wanda ba sa yi ko? Ba sallar suke ba. To wannan na farkon da suka tsaya tare da kai. Wal ya'khudhu aslihatahum, su riƙe makaman su. Kaga shi annabi zai riƙe makami ba. Dan ba ta aka ku riƙe makaman ku ba. Yana tsaye su waɗannan da ke tare da kai, wal ya'khudhu, su riƙe makaman su. Ana tsaye ko? Fa iza sajadu, idan daga tsayen fa iza sajadu in suka yi sujjada, annabi kuma yana tsaye. Da haddace sai ake fa iza sajadtu, in Kuka yi sujada. Kamar da aka ce su da za su tsaya tare da kai su riƙe makamansu, banda shi a riƙe makami. To ana nan tsayin fa'iza sajadu, su da ke tare da kai in suka yi sujada. Sai Allah ce fal yakunu min wara'ikum, su koma bayan ku. Duk wanda ya yi sujada ya koma baya, za a bar annaba tsaye. Haka ne? Sai ce wal ta'ati da'ifatun ukura, sai ɗaya rundunar ta taho, lam yusallu, waɗanda lam yusallu, waɗanda Ashe wancan rundunar ta farko Tsayuwa nawa?
Ba su yi sallah ba. Sun yi sallah.
Sujada nawa? Haka Allah ya ce ai sallah duk Qur'ani. Duk ɗan kaza ga haka ake sallah. Duk annabin da kaji ya yi sallah Qur'ani tsayuwa ɗaya sujada ɗaya ce. Yace waɗanda ba su sallah ba su zo, shi kuma annabi yana tsaye. To yanzu ne fal yusallu ma'aka. Sai su sallah tare da kai. Yanzu ne annabi shi ma zai sujada. Annabi tsayuwa ɗaya sujada ɗaya yi. Group na farko tsayuwa ɗaya sujada ɗaya suka yi. Group na biyu tsayi kowa tsayuwa ɗaya sujada ɗaya yi. A gani? Ba jami ne irin wancan na hadisi a rabu gida biyu, wannan sai raka'a biyu su sallame su kuma na zo. To in na farko suka yi raka'a biyu suka sallame shi. Na biyu suka yi raka'a biyu da annabi, to ai annabi shi bai kasarun barka hu yayi.
Haka ne ba na ƙwarai ba.
Akar makalla, wani abin mamaki.
Eh.
Lokacin da kamar Annabi Sulaiman yake ibadarsa.
Eh. Eh.
Ai shi na hadisansa shi kuma.
To. Kai wata magana ne ƙarfi ba. Haka ba. Shi kuma ina hadisansa.
Ai lokacin ba manzo Allah.
Ba annabi Muhammad aure To ina hadisansa?
Babu shi. Hadisansa ya ake ya koyar su kuma wasu irin maganganu ya.
La Yawa.
Akwai Annabi Isa, akwai annaba da Ina hadisansu, ina maganganun su.
Duk ina hadisansu. Kai kun ji maganar nan? To na baku assignment, duk sanda ƴan hadisi suka zo muƙabala da ku, kace to tsaya, hadisan wanne kake so ka tallata mana, na annabi Muhammad ko na annabi Hudu ko na annabi Isa ko na annabi Sulaimanu? Tunda duk annaba ne su ma ina hadisan su? La nufarriqu baina ahadin minhum min rusuli.
Ai batun raka'a nan da aka yi.
Eh.
Dan ina farkon jin karatu ka yi na ji karatu tafsirin hijira. Inda kake da kalmatu shi waƙa tarabi nan amma Allah sujada. Nake to kenan ka gar ko daga nan masu tayi tun daga nan.
Sai kai sujada. Shi duk Qur'ani kawai kana sujada kai.
Ayan na tsaya na yi nazari a kan ta nake wannan ba ibada ne ba.
Ya ibada kake kawai dai.
Yawwa.
Kai ga gane.
Eh, yadda ka ya ka ne.
Ibada kake.
Amma ibada ce.
Akar makalla, ina da tambaya guda biyu.
To amma ya gama? To a no problem. Ai wai dan dai kai ga amma kuɗi.
A ba damuwa.
To ba da ma bismillah mala. Ya suna malam?
Sunana Sabi'u.
To malam sai.
Tambaya A ni a Kano nake.
Kai ma abinci kake? A to.
Cikin Kano.
To Allah sai. To tare ku zo? A to alhamdulillah. Tare da gansa haka na waƙa duk mutanen bicin ne. To ba damuwa. To ma dan kai izini zai tambaya. To bismillah malam.
Akar makalla, tambaya ta ta farko kamar maganar salati. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
To. Eh, ai haka din za a yi ta yi. Inna Allaha, karanta mana inna Allaha wa mala'ikatahu.
إن الله يا أيها الذين آمنوا صلوا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Wannan suratul ahzabi ce, sura ta 33 daidai kan aya ta 56 a cikin izu na 18, izin wa manyan kanut. Ya ce, inna Allaha, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, su suna su bi kenan, yusalluna, suna yin salati. Inna Allah, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da mala'iku nasa, yusalluna ala nabi, suna ma annabi salati. Iya nan wurin labari ne Allah ya ba mu, ko ba labari ba? Umarni ne ko hani ne? A labari ne. Cewa ne lalle Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. Da Allah da mala'iku suna yi wa annabi ne? Ba ji ba? Suna yi wa annabi yusalluna. Aiki ɗaya suke wa annabi.
Da Allah da mala'iku suna yin wani aiki guda ɗaya ga annabi. Wani aiki ne? Eh? Da Allah kun gane nan gurin? Kun fahimci iya nan?
Insha Allah.
Da Allah da mala'ikunsa suna wa annabi salati. Ya shiga? Ci gaban ayan sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da suka yi imani. Irin wannan kiran guda 89 ne a Qur'ani. Faɗin 89. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da suka yi imani. Sallu alaihi, ku yi masa salati. Shiwa annabi. Allah da mala'iku suna ma annabi me? Ya ku da kuka yi imani ku yi wa annabi me? Wa kuma sallimu, ku sallama masa, ku yi masa saranda, ku bi shi tasalima, bi ku miƙa masa wuya miƙawa. Aiki nawa mu aka ba mu? Da Allah da mala'iku aiki nawa suke wa annabi? Shine ne mu kuma an ce sallu alaihi sannan wa sallimu, mi salati ga annabi kuma mi masa saranda. Haka ne? Ya shiga? Allah da mala'iku suna ma annabi salati, mu kuma musulmi mi yi wa annabi salati sannan mi masa me? Biyayya. Shine mu saranda, mu bi shi. To bari mu rufe Qur'anin, mu dawo mu kallace da duniya take salati. Da salatin yan Shi'a, da salatin yan ɗariƙar Tijjaniya, da yan ɗariƙar Ƙadiriya, da na Dala'ilu, da na Ahlus Sunna, da na yan komai ma, da na yan Ƙalaƙatu, da na yan Boko Haram, da na yan komai ma, iri ɗaya ne. Ku bani salati duk wanda kuka ga dama, misalin sa kowane irin salati.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
Aha. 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 Da kyau. Allahumma da Hausa mai kenan? Ya Allah, salli, kai salati ala sayyidina Muhammadin, a bisa shugaban wa Muhammadu. Farkon karatun fa kan Allah ya sa ka kai, sai da ya ce da shi da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. Kai kuma ka yi salatin kuma kai wa annabi biyayya, sai ka ƙi, sai ka ce Allahumma salli, Allah kai za ka yi, Allahumma Allah salli ala Muhammadin, salli ala sayyidina Muhammadin, kuma sai ka ce masa ma wa sallim. Kai fa aka ce maka sallu alaihi, aka ce kuma wa sallimu. Kai ma sai ka ce da Allah, Allah eh salli ala sayyidina Muhammadin kuma wa sallim, kai salati ga annabi kuma kai masa saranda.
Kuma kai ba kai ba.
Dama ba za kai ba.
Ai ba amanu.
Malam, nan akwai haɗari yan uwa. Ya za ka ce Allah ya wa annabi salati bayan ya gaya ma yana yi da shi da mala'ikunsa, kuma bayan ka ce yin, kuma ka ce wa sallimu. Kai aka ce ma wa sallimu tunda kuna da yawa, wa sallimu aka ce muku sallu tunda kuna da yawa, wa sallimu tunda kuna da yawa. Amma tunda shi kaɗai sai ka ce masa salli kuma ka ce wa sallim. Na ce mutanen nan arna ne, ku ce ba arna ba. Haba mata. Wani irin ɗan waken juyin, wani irin juyin juyin ali ne wannan? Bawa ya ce da Allah ya wa annabi salati kuma i sallama wa annabi ya bi annabi. Me kuka mai da annabi? Me kuka mai da Allah kuma? Allah ya ce maka kai mai imani da kai da ke da kai sallu alaihi sannan wa sallimu, wawul jama'a, saboda kuna da yawa ne aka ce sallu wa sallimu. Amma shi da ke shi kadai ne sai ka ce salli, kai ba za kai ba, kuma wa sallim, kai ba za kai ba. To ya ga ma aikin Allah ne wa sallim?
Ya yi wa wani mutum saranda, ya yi biyayya ga wani mutum? Waye mai umarnin da Allah zai masa biyayya? Waye shi a duniya? Waye, wace halitta ce wacce Allah zai mata saranda ya bi ta? Ku ce wannan ba tunani ne irin na masu bautar gunki ba. Allah da ya halicci sama da ƙasa da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu, ya halicci komi da kowa, yau a ce akwai wata halittarsa da shi Allah zai mata saranda ya bi. Wallahi duk mai irin wannan salatin sai ya shiga wuta. Allahumma salli. Ita sallin ma wa yake ce sallin? Ba ya gaya ma yana yi ba, ya ce kai kai, to wa yake ka sa ka ce da Allah yi? Who are you zaka ce Allah yi salati? Sai da ya ce ma yana yi. Shi da mala'ikun ta ya ce to kai kai salatin kuma kai saranda ga annabi. Ka ki kamar fa yanzu ka ce da ɗanka, kai kaga ina wanke riga ta ko ɗauki taka ka wanke, sai ya ɗau tasan ya ce baba kai zaka wanke mu.
Kuma ka goge mu.
Sai je ba. Ai ko da yana zani. Yan uwa ku ji mu ga inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. An fahimci wannan eh. To ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi sannan wa sallimu taslima. Sai ka ce to Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ka ji wata ce kuma na kara muku hadisi salatin yan shi'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, da iyalan Muhammad. Wa ce wa iyalan Muhammad salati? A wannan ayar wa Allah yake wa salati? Mala'iku wa suke wa salati? Wa Allah yake musulmi su wa salati? Wa Allah yake musulmi su wa saranda? An sa matansa? An sa ƴaƴansa? An sa waye ɗinsa? Amma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa zuriyatihi wa man ittaba'ahum bi ihsan ila yawm. Allah ka wa annabi salati da matansa da ƴaƴansa da sahabbansa da zuriyarsa da wanda duk ma ibi. Malamai mabiya marubuta littattafai sun halakar da musulmai da yawa, sun lalata addinin nan. Banda wannan na salli wa sallim din sukan yi shi da fi'ili madi, an riga an yi wa sallan ka ɗauka wa'idi da Aisha mawu da adil wa sallallahu Allah ya yi salatu ma yayi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ya ma yi saranda. Wa sallallahu Allah ya yi salati ala sayyidina abu shugaban mu Muhammadin annabi Muhammadu wa alihi da alayansa, Allah ya musu salati, wa sahabihi da sahabbansa Allah ya musu salati, wa sallama ya musu saranda. Jawal sunan wani yare na lamisa su ce jawal. An ji wannan ko? To gaskiya magana shi salati neman tsira ne. Allah da mala'ikunsa suna nema ma annabi tsira. Ku masu imani ku nema wa annabi tsira, shine sallu alaihi, ku masa salati, ku kuɓutar da shi, ku nema masa tsira. Wa sallim, ku miƙa masa wuya duk abin da ya ce ayi, ku yi masa saranda. Wannan salatin ba da baki ake yin sa ba, a aikace ne. In muka yi maganar neman tsira kala biyu ne. Shin neman tsira a gurin Allah, annabi bai tsira ba sai ni da kai mun nema masa tsira? No. In tsira ne na tsira, samun rahama da ɗaukaka da daraja a gurin Allah, to annabi ya riga ya gama samu. Da ni da kai ba mu isa mu tsoma baki ba.
Ba sai mun yi salati annabi ya samu tsira da daraja da mutunci da ɗaukaka a gurin Allah ba. Mun yi kaɗan ma a ce mu ne za mu sa baki wai sai mun yi salati sannan annabi ya samu tsira a gurin Allah. Mun yi kaɗan wallahi. Bari gaya muku, sai ga Bello a hannun 'yan sanda. Ya za a yi, ya za a yi, sai Habu ya sa baki ya yi magana da 'yan sanda, sai suka sako Bello. Da Bello da Habu, wa ya fi matsayi a gurin 'yan sanda? Habu ko? Tunda me? To yanzu a ce tsira annabi yake nema gurin Allah, sai da ni da kai muka yi salati 10 ga annabi sannan ya samu tsira a gurin Allah. Kenan mu mun fi annabi a gurin Allah, sai mun tsoma baki sannan Allah zai samu daraja, a sannan annabi zai samu daraja a gurin Allah. Wallahi ba haka ba ne.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما يتم نعمته وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Aha. وما تأخر. Suratul Fatah ita ce sura ta 48 a cikin Qur'ani. Ayar farko Allah ya ce inna mu, inji Allah, fatahana laka, annabi mun yi maka buɗi, fatahan mubina, buɗi wanda yake bayyananne, liyagfira laka Allah, saboda Allah ya gafarta maka kai annabi, ma taqaddama min zambika, abin da ka gabatar a da na zunubi in kai a da Allah ya yafe, wa ma ta'akkara, da wanda ka jinkirta sai nan gaba ma za ka yi zunubin kan ka yi an yafe. Kai, duk duniya ba wanda yake da wannan matsayin a gurin Allah, wallahi babu shi. Kuma wa yutimma ni'matahu alayka, Allah ya cika ni'imarsa a gare ka, wa ya hadiyaka, ya shirye da kai siratin mustaqima, wa yansuruka Allahu nasaran aziza. To wannan mutumin shine ni da kai za mu roƙa mishi ɗaukaka gurin Allah. Mu ɗin wa? Ai dai wannan shine salati. To ba ni zama annabi salati ba, sai dai annabi ya mun salati, ya sa baki gurin Allah ni ma in samu shiga. Amma ni na yi kaɗan in sa baki gurin Allah wai annabi ya samu shiga. Ya shiga ina bayan yana ciki? Ha? Ko ba gane ba ne? To concept na hadisi kenan na salati. To amma ba tsira ne a gurin Allah ba, ba ɗaukaka ce ta gurin Allah aka ce ku musulmai ku nema wa annabi ɗaukaka ta gurin Allah ba, ya riga ya same ta. Tsira ne da kuɓuta daga hannun kafirai. Sura ta 8, suratul Anfal, Allah ya ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wa iz, an yi lokacin da yamkuru suke makirci bika dangane da kai, allazina kafaru, wanda suka kafirta, suna kulla makirci dangane da annabi Muhammad. Na me? Na farko, li yusbituka, su tabbatar da kai a hannunsu, su daure ka daure rai da rai. Au me? Au ya katuluka, ko su kashe ka dungurungun ta raba ka da duniya. Au yukhrijuka, su kore ka daga Maka. Mitin ɗin nan an yi shi ana so a yi ɗayan uku. Wa yamkuruna, suna makirci, wa yamkurullahu, Allah na walwala makircin su, Allahu khairul makirina. To a irin wannan yanayin na musulunci yana bako bai ƙarfi ba, kafirai suna neman su halaka annabi, su cutar da shi. To a nan ne aka ce kai sallu alaihi, ku nema masa tsira, ku kuɓutar da shi daga hannun wa? Ba wai ku nema masa tsira daga a gurin Allah ba, ku nema masa tsira daga hannun kafirai. Wa sallimu taslima, ku yi masa saranda. In ya ce kai ina wani da wani, ku zo ku kwana ƙofar gidana, sai mu ce to ba za a taba shi ba sai mun kare. Shine ku masa, ku sallama masa duk abin da ya ce a fita a yi a gwarza sai a fita, saboda kafirai suna neman su halaka shi. To shine salatin. Shi isa duk wani umarni da zaka ga Allah ya ba wa musulmai, in dai allazina amanu ne, kaji ya kira su allazina amanu, ya ba su umarni, kuma umarnin ya shafi annabi Muhammadu, kuma da ya shafi annabi Muhammadu ba a kira annabi Muhammadu da ar-rasulu ba, sai aka kira shi da annabiyu. Ku kula da bambancin. Idan da ar-rasulu aka kira shi, to umarnin zai ci gaba har ranar tashin kiyama. Amma aka kira shi da annabiyu, to wannan umarnin da aka yi musulmi umarni ne iya na musulmin zamanin annabi.
Daga nan ya ƙare umarnin. Bari ya nabiyu ya zina amanu la tadkhulu buyutan nabi.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوت يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إنيه.
Buyutan nabi. Ya isa. Ya ayyuhal ladzina amanu, kaga musulmi aka kira. Ya ku wanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan, kar ku shiga gidaddajin, ba a ce la tadkhulu buyutan rasuli ba, kar ku shiga gidaddajin manzon Allah, a kar ku shiga gidaddajin annabi. Tun daga umarni ga allazina amanu da ya shafi annabi, kuma aka kira annabin da suna mai annabi, to wannan umarnin da iya musulman zamanin annabi ake, bai tsallako kanmu ba. Kada ku shiga gidaddajin annabi. Ina gidan yake zo? Wannan ayata daina aiki. Umarni ne ga allazina amanu iya na zamanin, illa an yuzanna lakum ila da'amin, sai in an muku izini ku je ku ci abinci ne, shi ma gaira naziri ne, ina ba za ku je ku zauna kuna jiran abincin ya dahu ba. Wai za du'itu, in an kira ku fa da ku shiga gidan. Fa za da'imtu, in kun ci kun koshi, fanta shiru, kowa ya kama gaban sa. Wala musta'anisina li hadisin, kar ku zauna neman hira ta hadisi. Kaga Allah ya san za a yi hadisi, shi kan wanda ya zauna hadisi, get out, kowa in ya ce tashi ba gidan. Kaga wannan yanzu ya zaka kai aiki da wannan aya ta musulmai ne na zamanin annabi, ko ba gane ba ne? Haka wai za su altumuhunna mata'an.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
In za ku tambayi matan annabi wani kaya, ku tambaye su ta bayan katanga. Ina matan suke yanzu? Wannan aya ta tashi daga aiki, ko ba za ta yi aiki yanzu ba, ko ce waɗanda za su yi aiki da ita sun tashi, ita aya tana nan, waɗanda za su yi aiki da ita ba su nan yanzu. Da musulmai ne na zamanin annabi. To ai ba annabin ma, kar ku shiga gidan annabi, ina gidan? Babu. Sannan sura 49, suratul hujuratin, aya farko, ya zama la tarfa'u aswatakum
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهر
Tajharu lahu bil qawli.
بالقول له كجهر بعضكم
Wala tajharu lahu bil qawli.
ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ita ma allazina amanu aka ce, ya ku wanda suka imani, la tarfa'u aswatakum, kar ku daga sautin muryoyinku, fauka sautin nabi, ba ce fauka sautin rasul ba. In dai umarni ya shafi musulmai kuma dangane da annabi aka ce masa annabi, wannan umarnin daga iya musulman zamanin annabi ake magana. Ko ba gane ba ne? Kar ku daga muryoyinku sautin sai zama sama da sautin muryar annabi ta annabi. Ina annabin yanzu, ina muryar tashi? Babu. Ashe wannan umarni ne na musulman da ke zamanin annabi, su yana da rai, suna nan da rai, aka ba su wannan dokar: kar ku auri matan annabi in ya sake su. Ina annabin, ina matan yanzu? Da iya musulmin zamanin sa ake. Ko ku gane ba yanzu? To don haka, ya ayyuhal ladzina amanu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ladzina amanu sallu alaihi. Shi annabi, wannan umarni ne ga musulmai na zamanin annabi ake neman a cutar da shi, ya ce to ku masa lati, ku nema masa tsira, ku nema masa mafita. Shi ne fassara a sura 9, suratul Tauba, waɗanda ba zai sun ba da gudunmawa ba gurin kwatar annabi da cetonsa da taimakon shi da ƙarfafa shi, ya ce illa tansuruhu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذا أخرجه الذين كفروا
ثاني اثنين.
إذ هما في الغير إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود
Wallahi. لم تروها.
وجعل كلمة الذين كفروا السفلي وكلمة الله هي العليا.
Ta Allah. Kaji ko?
والله عزيز حكيم.
Illa tansuruhu, in ba ku taimaki annabi ba, shine ma'anar wancan da aka ce sallu alaihi, ku taimake shi. In ba ku taimaki annabi ba, to faqad nasarahu Allah, Allah ya taimake shi. Ina ta cewa ku yi, ku yi, kun ki, to Allah ya yi ma dama inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ce faqad nasarahu Allah, Allah ya taimake shi. Iz lokacin da aka raja allazina kafaru, kafare suka fitar da shi daga Makka. Taniya sunaini, yana shine na biyun su biyu.
Izu ma fil gari, ga su a cikin kogo. Ana neman su a kashe, ga annabi a kogo. Ana neman su a kashe. Wani babun kuka ba ne, annabi Muhammadu a kogo. Kafirai suna neman su kashe shi. Kaga mu sai mu ce ina ma muna nan lokacin. Billahi lillahi. A ga ta'addanci. Allah in ta'addanci ma za a kira, sai dai a kira mu yan ta'adda. Ai ita ce sarandan. Ta'addanci ai ka san zuwa musulmin duniya da kai abu ta ce ka dan ta'adda ne. A ce annabi za a kashe muna da rai. Awo.
Ake yi ne mana da suna addini.
Yawa eh haka kuma.
Yasa
Iz akrajahu allazina kafaru iz huma fil gari. Allah ya ce iz yaqulu sahibi la ta'zan. Yace ga sahibinsa kakai bakin ciki, inna Allah ma'ana. Allah na tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi, Allah ya saukar da nutsuwarsa akan. To kaji salati. Amma ba wata formula ta wani abu da ake faɗa a ce shi ne salati. Wannan duk da marubuta suka rubuta an ka fassara sai kaga kai hauka suka mai da kai kake. Taɓo kuma. Ka ce da Allah iwa annabi saranda annabi. Kai bai yi ba wallahi. Kuma tsiyar kai kaki. Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatu yusalluna ala nabi. Allah da mala'iku suna annabi salati. Ka yadda eh na yadda. To ya lazina amanu, ku da kuka imani, sallu alaihi, kai wa annabi salati, wa sallimu taslima, kai masa saranda iya saranda. Kace to zan fara zan yi. Sai kace ya Allah kai wa annabi salati kuma kai masa saranda. Wai kai ba za ka yi ba kenan.
Wannan salati ana fassara mai kuwa?
To
Ni ba to ne an fassara shi ba.
To ni na fassara mana.
Sai kawai sai aje.
To Kalmar wasallimu taslima din.
Allah kuwa.
Eh.
Kenan ita ma za ta tsaya ne akan tunda a haɗe suke, za ta tsaya ne akan wa'ancan ko kuma hannu?
Eh, akan waɗancan ne. Ai dama zancen concept ne ai. Ku ƙwace shi, ku taimake shi, ku sallama masa iya sallamawa. Ai a lokacin tunda neman kashe shi ake. Ai duk abin da yake a lokacin ai ba mu da zafi. Baka da abinci. Ko da buhu 100 ne da kai a gidanka, baka da abincin aka ce gidan annabi abinci. Ai baka da abinci ko baka ba? Baka da sutura, in kala 1000 ce da kai aka ce gidan annabi ba sutura, ai baka da sutura ko baka ba? Ai baka da wayo, baka da tsimi ba. Annabiyu aula bil mu'minina min nafsihi. Annabi shine mafi cancanta daga masu imani akan kansu. Shi ya ji daɗi mu wahala, ya sa tufa mu tafi tsirara, ya ƙoshi mu kwana da yunwa, ita ce gaskiya, ya rayu mu mutu, ita ce gaskiyar magana. Shine wa sallimu taslima. Eh, amma kai kace Allah ya masa, shi Allah ya sallama masa. Abin bai yi ba. Wanda ya tsara wannan ba ya da basira da kiki ne wallahi.
Wai bayanin da zai ɗan ƙara fitowa dai.
Eh. Eh, bismillah.
Wasallimu taslima din. Na ga sallamawa kamar ta shafe mu duka ne ko kuma a'a sallamawa annabin shi kan shi ta shafi su wa'ancan wanda suka zamani da shi.
Ita Ita karatu, shi karatu. Tunda inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ake. Yanzu na amanu sallu alaihi wa kaga adafi ne kullu akai. Sallu alaihi wa sallimu taslima, wannan kalmomin guda biyu akan iya musulman zamanin annabi suke. Ba kuma tana wani ni da kai yanzu ba za mu sallama wa annabi ba.
Yawa shi ne.
Ai sallama wa ta ce ta muke karanta littafin. Waye ya zo ya ce wannan littafin ni aka saukarwa ku bi? A'a, waye ka Qur'anin? Ko? To da ba mu sallama masa ba ma karɓi littafin. Ai sallama masa ita sa muka karɓi littafin. Muka yadda mu karanta mu aiki da shi.
Dama wannan nake so ya fito.
Yawwa, haka yake.
Gaskiya ne.
Da haka malam salatin nan ku yi taka tsantsan. Wallahi. Da ishiriniya, Allah ya sauke.
Ka gama ne.
Allah ya ce ai tilawa da Qur'ani ka kwana kana da la'i. Kuma da irin wasannin ɗin nan ce ba.
To, shi ne. Akramaka Allah.
To malam.
A bisa labari haka mana malam ya fahimci cewa idan jariri ya mutu dan wuta ne, idan yaro ya mutu dan wuta ne, haka ne misali. Tunda bai Ma ya kamata ma a ce ba ma Allah ne ma ya karɓe shi ba, a yanda labarin ya zo kenan. Kamar ya mutu ne dai ta wani dalili wanda ba ta hanyar Allah ba kai tsaye. To ba sani wannan magana gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce.
Tambaya muka yi. Wannan karatun muna ƙoƙarin mu bambance tsakanin mutuwa da kisa. Hanyoyin da ake zuwa lahira guda biyu ne. Akwai almautu, mutuwa, akwai alƙatu, kisa. An gano nan ko? To, sai muka ce abin da za a fara yi, bari mu fara karatun daga sura ta 3, Ali Imran, ayoyinta 200. To dai kan aya ta 144 sai Allah ta'ala ya ce wa ma Muhammadun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Haka. Allah ya ce wa ma Muhammadu, annabi Muhammadu bai zamanto ba illa rasulun face dan aike ne, kad khalat min qablihi rusul, kuma hakika kafin shi, kada hakika kalat sun wuce min qablihi kafin shi a rusul manzanni, wato an yi manzanni kafin shi. To kaji sai Allah ya ce afa in mata, yanzu idan ya mutu shiwa, afa in mata, yanzu idan ya mutu, au kutila, ko me, ko aka kashe shi. Wannan ko aka kashe shi, idan ya mutu ko aka kashe shi, malam ba ƙaramin karatu ba ne a gurin wannan. Ke nuna ashe annabi na iya yiwa ya mutu, ko yana iya yiwa ya zama kashe shi akai. Ashe kenan wanda ya mutu ba kashe shi akai ba, kamar da kuma wanda aka kashe shi ba mutuwa yi ba. Mutuwa daban kuma kisa daban. Ka fahimci gurin nan malam? Afa in mata au qutila, to in ya mutu ko aka kashe, sai Allah ce in qalabtum ala aqabikum, sai ku zauna akan daga digan ku, ma'ana sai ku daina addinin. No. Wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda duk ya zauna akan daga digansa, Allah ya ce falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba, wa sai jizullahu shakirin, Allah ya sakantawa masu godiya. To a wannan abun karatun da mu muka fitar a aya 157 kuma a cikin surar dai sai ce wala in qutiltum fi sabilillah.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Allah ya ce wala in qutiltum, lalle in aka kashe ku fi sabilillah akan hanyar Allah, aw mittum, ko kuka mutu, wala in qutiltum fi sabilillah aw muttum, ko kuma kuka mutu. Kenan hanyar dai guda nawa ce ta tafiya? In aka kashe ku akan hanyar Allah, aw mutum, ko kuma kuka mutu, to inji Allah na magafiratun min Allah wa rahmatun khairu mimma yajma'un. Lalle gafara daga Allah da rahama tausayinsa kenan, wato shi yafi alheri daga abin da kuke tarawa. Sannan a ciki dai in ka ƙara aya ta gaba ta 158 sai ce wala in mutum kuma.
ولئن متم لا ولئن
Wala mutumu.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Fa bima rahmatin.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Wala in mutum, kuma lalle in kuka mutu, au qutiltum, ko aka kashe ku. Wannan ya ƙara fito da karatun mutuwa daban fa, kisa daban. To la ila Allah tusharun, lalle zuwa ga Allah za a tara ku. Wannan karatun duka ba wanda ya isa ya ja akai cewa hanyar tafiya lahira biyu ce, ko mutuwa ko kisa. To in jariri yanzu ya tafi lahira, mutuwa iko kashe shi akai? Ita ce tambayar da ba a iya an samu ba, aka tafi ana ta zance iri iri.
A ƙoƙarin an samu wannan mutuwa i jariri ko kashe shi aka yi. In mutuwa yi ina dalili, in kashe shi aka yi ina dalili? Ita ce tambayar da na aza tun farko. Sai an gano tukuna wannan jaririn mutuwa i ko kashe shi aka yi. Tunda dai gashi hanyar tafiya lahira karar ga ayoyin guda biyu ce. In ka je suratul ahzabi sura 33, Allah ya kuma fito da abun ƙwaro-ƙwaro, ya ce kullan yanfa'akumul firaru.
ولن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Kul, Allah yake da annabi ka ce lan yanfa'akumul firaru, gudu ba zai muku amfani ba. In farartum, in kuka gudu, minal mauti, kuka ce kun tsere wa mutuwa, awul qatali, ko kun tserewa kisa. Ashe biyu ne. Ka ce gudun bai muku amfani in kuka tsere kuka guje wa mutuwa ko kuma kisa. Wa idan la tumata'una, ba za a jadda ku daɗi wai shi ɗan kaɗan. Nisa'i sura 4, ita kuma sai ta ce a ƙarshen rubu'in ƙarshe na cikin izin wal muhsanatu, izu na 52, ya ce aina ma takunu yudrik.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Tin.
وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله.
Haka.
وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك.
Qul.
قل كل من عند الله. فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Yace aina ma takunu, duk inda kuka kasance, yudrik kumul maut, mutuwa za ta same ku. Mutuwa ita zuwa take ta same ka. Walau kuntum, ko kun kasance, fi burujin mushayyada, a cikin ganuwa wacce take mai kauri, mutuwa ne ta je ta same ku. A izu na 5 daga ƙasa, izin yusabbihu, cikin surar da ya suratul juma'a ta sura 62, sai ce qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'antum.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. لا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Aha, ci gaba. Je ka je.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Qul ya ayyuhal ladzina hadu, annabi ka ce ya ku wanda kuka ce kun shiru Yahuda, in za'amtum, in kuna rayawa, annakum, cewa ku awliya lillahi, ku ne masoya na Allah, ku ne waliyan Allah, min dunin nasi, ba sauran mutane ba, to fatamanna wal mauta in kuntum sadiqin, ku yi burin mutuwa in kuna da gaskiya. Walan yatamannawnahu, Bakara tace walan yatamannawhu abadan, ko ba za ta taɓa burin mutuwa ba, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannunsu ya aikata, wallahu alimun bil zalimin, Allah masani ne dangane da azalimai. Qul, ka ce innal mauta allazi tafiruna minhu, lalle ita mutuwan nan da kuke gudunta, fa innahu mulaqikum, lalle mai samun ku ce. Suma turaduna ila alimil gaibi, ko ba ka ba? To tambayar farko kenan ni na azawa masu sauraro. Idan ku ya zaman to jariri kashe shi aka yi, to waye kashe shi? Ita mutuwa ya take zuwa take ta riski mutum, kuma mutuwa Allah ya ce wanda iraya to sai Allah ya sunkuyar da shi kan ya kashe shi. A Yasin sura 36 ya ce wa man nu'ammirhu.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا تعقلون.
Wa ma allamnahu.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له.
In huwa
إن هو إلا ذكر
wa qur'anun mubin. Ya dai mana?
Malam zai kama ruwa ne.
To mu tsaya ko?
Eh, to malam.
Yawwa. Allah ta'ala me kace karkarmi ta mana gudun mu.
ومن نعمره ننقصه في الخلق أفلا تعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Kaga Allah ya ce wa man nu'ammirhu, duk wanda muka raya shi, wanda Allah nuna Kisu ko nan kusu duk ɗaya ne, sai mun sunkuyar da shi fil kalki a halitta. In dai Allah ya raya ka, in ji Allah a rayuwarsa da ya raya ka, to sharaɗinsa shi sai ya sunkuyar da kai a halitta. Sai ma ya ce afala ta aqilun, ba ku da hankali. Allah baya kisa. Mun gane cewa hanyoyi biyu ne ake tafi lahira. Hanya ta farko wace ce? Mutuwa. Hanya ta biyu, to almautu ita ce ta Allah. Shi Allah yuhuyi wa yumitu, yana rayawa yana ne a ba yana kashewa, yana matarwa. Almautu yana rayawa yana matarwa. A riƙe wannan. Amma baya cikin ya qatulu. Allah baya kisa. Ma'anar mautu, mutuwa, shine bayan ka tsufa ka tankwara, Allah ya zara ranka. Alqatlu kuma a kashe ka kafin lokacin mutuwa ka yi, shine alqatlu. Shi yasa Allah ya kafa doka akan qatalu, bai kafa doka akan almautu ba. A izu na 51 izin Allahu, suratul nisa'i daidai aya 92 ya faɗa. Yace wa ma kana limu'min
وما كان لمؤمن ولا وما كان وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما.
limu'min nan ya qatula.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah ya tsare mu. To kun ga a nan gurin abin da Allah yake cewa wa ma kana lil mu'minin, bai yiwa ga mai imani an ya katula mu'minan a ce ya kashe mai imani. Kenan Allah ya hana. Illa khata'an, sai fa idan kuskure ne. Ashe alqatlu Allah ya hana. Har ma sai ya ce wa man qatala mu'minan, wanda ya kashe mai imani an bisa kuskure, ga hukuncin sa fatahariru raqabatin mu'mina, zai yanta wuya mai imani, wajiyatun musallamatun ila ahlihi, zai biya diya da za a kaita a miƙa wa iyalan wanda aka kashe. Ya hana kisa. Da haka kisa ba daga Allah yake ba. Bayan ba daga Allah yake ma, hana shi yayi. Saboda kisa inda ka ji wane ya kashe wane, to wannan da aka kashe din mazaluma an zalunce shi. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Wanda duk aka kashe mazaluman an zalunce shi. Da ba a kashe shi yau ba zai kai gobe, zai kai jibi, habbaɗi har sai kai lokacin almautu. Ita ce magana ta gaskiya. To idan jariri ya koma ga Allah, kashe shi akai ko mutuwa yi? Kaga karatu ne wanda yake mai faɗi, wanda sai an buɗe ƙwaƙwalwa an yi bincike. Shi yasa na jefa tambaya, na ce ku kula, ni abin da nake shi ne wanda duk ya mutu ko aka kashe shi, to duka mu auna su, wanda ya mutu ba kashe shi aka yi ba, wanda kashe shi aka yi kuma ba mutuwa yi, wanda duk aka kashe shi da an bar shi zai kai gobe. An ɗau bindiga an harba mutum, a ƙyale shi mana, in ba a harbe shi ba zai kai gobe ya jibi. Ko mutum ya rataye kansa ya kashe kansa, da bai rataye ba zai kai gobe da jibi da gata. Shi kisa duk in ka ji shi harka ce ta ba ta Allah ba ce, ya hana. Kwarai kuwa. Kun gano wannan? Har ma ya ce min najil zalika katabna ala bani isra'ila.
ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Aha. Wa laqad
ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Yace min ajli zalika, don haka katabna ala bani isra'ila, muka rubuta bani isra'ila annahu yadda al'amari yake, man qatala nafsan bi ghairi nafsin, duk wanda ya kashe wani rai ba tare da wannan ran ya kashe kowa ba, Aw fasadin fil ardi, ko ya tsirar da barna a doron ƙasa, fa ka annama qatalan nasa jami'a, kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Allah bai son kisa sam. To shine idan jariri ya koma ya tafi lahira, kashe shi akai ko mutuwa yi? Idan kashe shi akai, waye kashe shi? Uwarsa ce ta kashe shi? Uban ne ya kashe shi? Likitoci ne suka kashe shi? Yunwa ce ta kashe shi? Sakaci ne na rashin siyan magani ko rashin kulawa ko me ko me ko me ko me ko ma me ma ya kashe shi? To idan kashe shi aka yi, sai a zo a tsaya. Sai na kuma aza wata tambayar again, in ba ku manta ba. Allah ya ce wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Haka yake. Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati. Allah ya ce ka farantawa wanda suka yi imani suka aikata aiki na kwari, ka faranta suka aikata aiki na kwari, ka faranta musu da rai, da musu bushara anna lahum jannatin, suna da aljanna. Su waye za su shiga aljanna? Allazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai. Waye dan aljanna? Wanda yayi imani ya aikata aiki na ƙwarai. Haka ne?
Haka ne mana.
Wa zai shiga aljanna? Waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai. Innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar wa zalikal fawzul kabir. Suratul Buruji, sura 85. Kenan waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, in ji Allah, alkawari ne zai sa su a aljanna. Da ja nan? Ba ja. To wallazina kafaru wa kazzabu.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Wanda suka ƙaryata, suka kafirce, suka ƙaryata ayoyina, su kuma ƴan wuta ne. To ga matsalar. To yanzu ga jariri, kashe shi aka yi, waye kashe shi? Woho. Ranar gobe kiyamar Allah, wuta za a kai shi ko aljanna za a kai shi?
Shi ne bai ga aiki kan.
Bai yi aiki ba ko na yin aljanna, to automatically ba zai shiga aljanna ba ko in dai bai aikin yan aljanna ba, bai kuma yi aikin yan wuta ba ko, to ka ba zai shiga wuta ba kenan. To amma menene aikin da ake yi a shiga wuta? Menene aikin da ake a shiga aljanna tukunna? Imani da aiki na ƙwarai. Allah ya ce ayi, ya ce ayi, ya ce ayi, ya ce ayi. Sannan ya ce kada ayi kaza, kada ayi kaza, kada ayi kaza. Wanda duk ya tsare waɗannan zai shiga aljanna. Wanda duk bai tsare ba kuma wuta za shi. Menene aikin shiga wuta? Sabawa Allah ko? Kamar yaya? Abubuwan da ya hana, ya ce kar ai zina, to ai jariri bai zina ba. Ya ce kar a sha giya, ai jariri bai sha giya ba. Kar a kisan kai, ai jariri bai kisan kai ba. To duk abin da Allah ya hana jariri bai ko ɗaya ba. To ai ba iya abin da Allah ya hana ke kai mutum wuta ba. Abubuwan da Allah ya ce a yi in baka yi mana ma wuta zaka. Allah ya ce ai sallah, ai azumi, ai zakka, ai aure, ai kaza, ai kaza, kuma jariri bai yi ba. Haka ne ko baka ba? Ko yayi? To sai ku tsaya nan. In dai bai yi ba, bai yi aikin shiga aljanna ba. Ita wuta gaba biyu ce. Abin da Allah ya ce a yi, idan duk kana yi, amma abubuwan da Allah ya hana kuma baka hannu ba, wuta zaka duk da wancan ayyukan da kake. Haka kuma duk abin da Allah ya hana in ka hannu duka baka ko ɗaya, amma abubuwan da Allah ya ce a yi kuma baka yi ba, nan ma wuta zaka. To a nan tambaya za ta taso, to jariri an ji duk abin da Allah ya hana bai yi ko ɗaya ba, to ai duk abin da Allah ya ce a yi ma bai yi ba, to ai bai girma ya kai lokacin da zai yi ba. Ko? Gashi kuma shi Allah mai adalci ne, mai tausayi. Ƙwarai kuwa. To ai jaririn bai girma ba ma balle lokacin sallar yi a ga ko zai yi ko ba zai ba. Kaga wannan magana ce mai kyau ta mai hankali. To sai a sake yin wata tambaya, me yasa bai girman ba? Me isa bai girman ba ya kai lokacin sallah? Kaga annan ne ansa za ta kuma fitowa. Kashe shi akai ko mutuwa yi?
In kashe shi aka yi, ansa ta fito. Dama Allah ya ce wa man kutila mazluman, wanda duk aka shi an cuce shi.
Wa minkum man yatawaffa ma.
To ka gani, min qablu.
Wa minkum man yurid ko?
Man yurad ila azal umari likai la ya'lamu ba'da ilmin shay'a. Saka ya kenan. Har yanzu tambayar. So shi dai wannan jaririn mu mun tattara mun kai shi wuta, an ce ba mu da imani, ba mu da tausayi. Na ce to a fito da shi daga wutar da muka kai shi, na ga kuma wanda zai kai shi aljanna. Kuma gidan duk duniya gaba ɗaya gidan biyu ne, daga wuta sai aljanna.
Ok, kenan dai kawai ba dai aya kai tsaye da ta ce zai shiga wuta.
Ai baka sani ba, ita ayar da ta ce zai shiga wutan kai tsaye ka santa? In dai ba zai shiga aljanna ba to lalle yana wuta. Domin Allah ta yi fariqun
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Gida biyu ne, duk wanda bai aljanna ko ka san shi ko baka san shi ba yana wuta. Haka duk wanda bai cikin wuta, ko kana so ko baka so, wallahi yana aljanna.
Ga ma kuna mu azumi na.
A ta na ba asar rasula.
To shi bai ma san ma manzon da aka tura mai ba ai.
Shi yaron ba, to ai shi ne wai me yasa bai sani ba? Ai saboda bai girma ba. To me yasa bai girma ba? Annan
Mai rayuwa ne bai kai shi girma ba.
Shi ya ce wa mannu amirhu na kisu fil kalbi. To me isa ba a raya shi ba? Me isa shine kashe shi akai ko mutuwa i?
Ai ya ce wa minkum man yatawaffa ko?
To ka gani?
Ai daga cikin akwai wanda yake karɓar ransa.
Akwai wanda yutawaffa ake karɓar ransa. Ai shi Allah aikinsa ne karɓar rai, amma ba aikinsa ne kashewa ba. Ko a yanzu ka danna Bello ka yanka, Allah zai karɓar ran, amma ba Allah ne kashe shi ba. Kai ka kashe shi. Amma karɓe ran da aikin Allah ne, zai ɗauke kayansa. Ran ainihin Allah ne, kawai sai ya ɗauke kayansa. Shi sa ma sai an hukunta ka tunda kai kisan.
Dan Allah ne ko ba bai zai hukunta.
Babu, in mutum ya tsufa ya mutu ina wa za a kama?
Dama an gaji da shi.
Ko ba ka ji da shi ba haka za ka gane malam? Ashe magana ce wacce take da sarƙaƙiya a ciki. Amma mu a iya karatunmu, a iya fahimtar mu, a iya ganewar mu, gida biyu ne a lahira, daga wuta sai aljanna. Kuma ita aljanna ba a shigarta da alfarma. Ba wanda zai shiga aljanna illal ladina amanu wa amilu salihati, sai wanda yayi imani da littafin Allah. Sannan duk abin da Allah ya ce a bari ya bari, sannan duk abin da Allah ya ce a yi yana yi yadda Allah ya ce a yi, a lokacin da Allah ya ce a yi, a gurin da Allah ya ce a yi, kuma dan Allah yake yi, kuma ya mutu bai fasa ba. Wannan ne kawai zai shiga aljanna. In an gane wannan, sannan fahimtar mu ce duk wanda baya aljanna yana wuta, ko digon mani ne, ba wai jariri ba. Shi jaririn ni da kai ne muke tausayin sa, shi Allah ina ruwan shi. A'a, in Allah ne, in Allah ai ba mutum ba ne. Inda kai ne wataƙila sanda ma za a yi barin, sai ka ce ba za a yi barin ba, barin ƙara masa wani ƙarfin ran dan ki girma. Allah ba ruwan shi.
To shi malam.
Sanda kake danna kaza za ka yanka ka ci, tana kwaƙe kwaƙe, wayo Allah, wayo Allah, wayo, amma ya kayan kasa. Ko salati take yi kayan kasa. Shi Allah ba ruwansa, kuma da kayan kakar ƙazan zai, a ba ruwan shi.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب
Min qabli an nabra'aha inna
إن ذلك على الله يسير.
Ba ruwan shi. Ka gani ko? Shi a yau, ah, to kana ina zaka ga limami yanzu shi dan kidnapping, ina ruwansa da fasto, ina ruwansa da aramma? In ya tare mota ya leƙa ya ga riga ka mai kyau ke ya ce fito, ka ce a ni limamin masallacin juma'a ne, ina ruwansa? Ko kuwa ni dan giya ne, ina ruwansa? Shi a nan gurin ba ruwansa da addinin ka, ba ruwansa da waye mai bin Allah, waye bai bin Allah, wace mace, waye namiji, waye ƙarami, waye babba, wa zan ɗauka in samu kuɗi, ba ga ba ne? Kuma ya ɗauka ya je bindige ka, ita bindiga ba ta san Allah rama ba, ba san mai kuɗi ba, ba san talaka ba, ana harba fasa kai za ta ka tafi lahira.
Ƙwarai ƙwarai. Shi ko Allah zai karɓa.
To sai Allah ya ce a'a, kada alaramomi su kare, bari an harbi wannan in sa ta tashi bindiga. Ba ruwan Allah. Ai min qabli annabara tafiya za ka yi, kuma sunanka wa man kutila, kashe ka akai, da an baka za ka kai gobe da jibi da gata. To yadda Allah ba zai hana a harba Alaramma ko fasto ba, haka idan an yi sakacin da yaro jariri zai mutu, za a kashe shi, Allah ba zai hana ba, za a kashe shi kawai. A ita lahira an aka je ka gane ma ashe kai ne kake da tausayi a duniya.
Kake ganin wai a yanzu jariri a ce a sashi auta bayan bai sha giya ba. To in kace bayan bai sha giya ba, sai a ce to ai kuma bai sallah ba, bai azumi ba, a ai bai girma ba ne. To waye hana shi girma? Ai kashe shi aka. To waye kashe shi? Mu ji dai inda zaka dora wa Allah laifin. In aka ce waye kashe shi tukun, a nan zaka fito da wanda ya kashe shi, kuma ba zaka ce Allah ba. To da ka faɗi wanda ya kashe shi, dama wa man kutila, to shi ya cuce shi. In an kai shi wutar, shi ya kai shi, ya jara mishi. A dunkule karatun nan, dan kada a tafi da wani abu bai bai.
Ai wannan ma bai bin har yanzu ni ban ma gane.
To yanzu za a tafi, ai shi yasa nace dan kar a tafi a bai bai. A lahira gida biyu ne, mun kawo aya. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. An fahimci wannan? Ba wasu yan tozan la'arafi za a ce mutane ne ladan su da alkin su ya zo daidai. Ba haka karatu yake ba. Kawai daga wuta sai aljanna. Mun fahimci wannan? Ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya yi imani ya aikata aiki na ƙwarai. Correct? Ba wanda zai shiga wuta. Bari fara tukuna. Ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya aiki irin na 'yan aljanna. Ba wanda zai shiga wuta sai wanda ya aiki irin na 'yan wuta. An gano wannan? Aljanna ba wanda zai shige ta sai wanda ya yi imani ya aikata aiki na ƙwarai. Wuta, wanda bai imani ba ko ya yi aiki na ƙwarai, ko kuma wanda ya yi imani amma bai aikata aiki na ƙwarai ba, wuta zai shiga. Ko kuma bai yi imani ba, bai aiki na ƙwarai ba. Kaga ita wuta, ita aljanna abu biyu take nema: al-iman wal amal salih. Amma ita wuta abubuwan da take nema da yawa. Ita aljanna abu biyu kawai: al-iman wal amal salih. Imani da aiki na ƙwarai, ka shiga aljanna. Ita wuta saboda haɗama, idan baka yi imani ba, baka aikata aiki na ƙwarai ba, wuta ce ɗaya. Idan ka yi imani baka yi aiki na ƙwarai ba, wuta sai biyu. Idan kuma ka yi aiki na ƙwarai amma ba imani, nan ma wuta. Kaga haɗa mata ko?
Idan aka kashe kama an zalunce ka.
In dai baka da imani aka kashe ka, ko kuma kana da imani ba aiki na ƙwarai, guri ɗaya ne fa in kashe kan aka ya zama kana da imani da aiki na ƙwarai. In dai babu wannan, aka kashe ka sai wuta. Yanzu ƙofar da muke nema shine, a wannan karatun mun gane jaririn da aka kashe shi bai aikin shiga wuta ba kai tsaye a ganinka, amma kuma bai yi aikin shiga aljanna ba. Kuma rashin yin aikin shiga aljanna ai aiki ne na tafiya wuta.
Kuma rashin girman sa.
Sai dai ka ji. Ba gane ba ko?
Gaskiya.
Ku ji.
Sai ai shi imani kamar yana buƙatar
Al-imanu wal amalu salih, yin imani da yin aiki na ƙwarai shi zai sa a tafi aljanna. Rashin yin su shi ke sa a tafi wuta. Saboda ka ashe me ke kai mutum wuta? Rashin imani ko da yayi aiki na ƙwarai, ɗaya kenan. Na biyu, rashin aiki na ƙwarai ko da yana da imani. Na uku, rashin imani da rashin aiki na ƙwarai. Su uku nan suke kai mutum wuta. Haka ne? Rashin yin aikin shiga aljanna to aiki ne na tafiya wuta. To jariri ya yi aikin tafiya wuta, sai ka ga ai bai sha giya ba. To ya yi aikin tafiya aljanna a bai ba. To ai rashin yin aikin tafiya aljanna aiki ne na tafiya wuta. Yanzu a samu wani babban mutum ya balaga amma baya shan giya ba, duk wani aiki da zai kai shi wuta baya yi, amma fa bai yi imani da aiki na ƙwarai ba. Ina zai je? Me yasa? Ai bai yi aikin shiga wutan ba. Ansar ita ce rashin yin aikin da zai kai ka aljanna a dunkule aiki ne na tafiya wuta. Rashin yin aikin da zai kai ka aljanna to aiki ne na tafiya wuta, damara ce ta tafiya wuta.
Malam, ai jariri yana da yan uwa. Akwai mahaukata, akwai arnan kan.
Alhamdulillah.
Ko ba haka ba?
Ku ji, idan mutum ya yi imani ya aikata aiki na ƙwarai zai tafi ina? Idan bai ba zai tafi ina? Full stop.
Kuri.
To shi jariri a karamar kalla, wani manzo aka turo masa bisa hankalin sai ya karyata?
A daidai ina yake yanzu?
Yana jariri.
Eh, a daidai ina, a wanda zamani yake? Kafin Annabi Muhammad ne ko bayan Annabi Muhammadu?
Bayan Annabi Muhammad.
To Annabi Muhammadu ya faɗa da bakinsa. Yace qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت.
الذي Ya ma isa.
Na'am.
A suratul A'raf sura 7. Qul, annabi kace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, hada jaririn. Ya ku mutane, ko shi kwado ne. Ya ku mutane, inni ni Allah ya ce annabi Muhammad ya faɗa. Rasulullahi ilaikum jami'an. Ni dan aiken Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya kaf ɗinku, in dai sunanka mutum, annabi Muhammadu manzanka ne. Ma'aikin Allah ne, Allah nan wanda allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda a hannunsa mulkin samai da ƙasa take. Yuhuyi, kaji wani abu. Yuhuyi shi Allah ke rayawa, wa yumitu shi yake matarwa. Kai ko jariri ba matar da kai akai ba, kashe ka akai, kai nemi wanda ya kashe ka.
Wato a karamar kalla, me bambancin ƙasar da kuma wafati?
A'a, da mautu da alƙatalu ne. Shi almautu mutuwa sai mutum ya tsufa. Alƙatalu a kashe mutum a raba shi da ransa kafin lokacin mutuwar sa yi. Alwafat kuma ɗauke ran, ko da mautu ce ko katalu, sai a ɗauke ran. Ɗauke ran shine tawaffa, shine wafati, ɗauke ran. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha amma wallati lam tamut Bacci ma an kana yi Allah ɗauke ran yake.
في منامها.
In zaka farka sai ya dawo maka da shi. So zaka ɗauke ran shine wafati. Kada ran ya samu matsala, tunda na Allah ne ya baka aro. Kana nan kana nan kana an ka tsufa jikin ya rakwarkwabe, ciwon zai je ita baran sai ya ɗauke kayansa, mautu. Ya matar da kai. Ko kuwa sai aka zo aka kille maka kai sai ya ɗauke ran. Ko sai ka kwanta za ka yi bacci sai ɗauke ran, shi aikin Allah ne. Shi yake ɗauke ran. Ko
Amma dai a fahimtar da malam, kamar mutum ba zai yi ya mutu ba sai ya tsufa inda ya rayu.
Eh, haka yake. In ko kai bai tsufa ba, to ba mutuwa ba, kashe shi akai.
Kashe shi aka.
Ko ya zama shi ya kashe kansa ko ni ne ya kashe shi. Duk ku yi bincike kwa nemo wa ya kashe shi.
Na'am. To kuma wannan wani kuma ne tawaffa din, ai kaga dai
Ai kaga ba ta akai wa minkum man yumitu ba.
Ai malam ya gamsu da yumitu din da kuma katar din da tawaffa ne.
Eh, haka.
To me yanzu wani amfani, wani abu za mu yi amfani da shi mu gane cewa wannan wani kuma ya tawaffa din kafin ya girma kawai tana nufin kashe shi aka?
Ai shi isa dalilin ma da yasa za ta zama kashe shi akai, shi isa Allah ya ce akwai hukunci.
Na'am.
Sai akwai hukunci akai. Ita almautu ba hukunci don Allah ne yake. Amma alqatlu akwai hukunci akan ta, duk wanda Eh.
Ba katal din ba. Kamar tawaffa din, min kuma ne tawaffa.
Ai duka bin ya tawaffa ce. Ai inda aka yi ya tawaffa kafin mautu to ƙasar shi. Wani ne ya kasalin Allah ya ɗauke ran.
Na'am. Amma dai a zahiri dai ba aya da ta tabbatar da
Ga ta wa mannu amirhu.
A jariri wai zai shiga wutan.
Eh, Menene wa mannu amirhu?
Ba aya dai. Wanda Allah ya rayu da shi.
Eh, nunakkisu fil kalbi.
Na'am.
Sai ya tsufa. Shi ko jariri kaga bai tsufa ba. Kaga baya cikin layin wa mannu amirhu kenan. To waye kashe shi?
A gaskiya ban saranda ba a wannan taron ba.
Eh. Kana ji malam?
Ban saranda ba.
Eh?
Ban saranda ba a wannan.
A ai da.
Eh, okay, da nake ni. Okay, to.
Kana ji aran ma?
Na'am.
Mu nutsu a hankali. Jariri idan ya mutu ko aka kashe shi, bari mu maka, idan ya mutu yi tawaffa, misali aka karɓi ransa. Misali ranar suna an siyo rago kana yanka ya mutu. Wannan jaririn ranar gobe kiyamar Allah ina za a kai shi? Ka buɗe ƙwaƙwalwarka kuma ka tuna Allah mai tausayi ne, mai gafara kuma mai rahama, kuma baya zalunci. Ina ya kamata a kai jaririn nan? Tare da cikakken yaƙinin cewar gida biyu ne, daga wuta sai aljanna. Ina za a sa shi? A iya tunaninka.
Tunda Allah ya ce baya azabtar da bayi sai ya aiko musu manzo.
Eh.
To ni Ni na ba za a yi mai azaba.
Ba za a yi masa azaba.
To tunda ba za a masa azaba ka ba za ka kai shi wuta ba. To ina za ka kai shi?
To ai shi Allah shi san da zai kama da ya tabbatar ba zai mai azaba ba.
A kai ma ka sani.
To shi Dai ba zai shiga wuta ba to.
Ka san dalili? Tunda gida biyu ne ai. In dai ba zai shiga wuta ba, lalle aljanna zai shiga.
Yawwa.
To ita kuma an rubuta a ƙofar ta an ce ba mai shiga illal ladzina amanu wa amilu salihati. Kuma baya ciki.
Na'am. To wa'ancan da ba aiko musu manzo ba sai suka mutu ba manzo. Kuma Allah ya ce ba zai musu azaba kuma ba su yi aiki ba.
To ai shi wannan ai kuma masa manzon.
A misali wa'ancan aikin da ka ce sai an yi aiki misali za a shiga.
Eh?
A raba biyu.
Eh.
Wanda jariri da ya mutu da imani ya tafi aljanna.
Wannan kuma ya ce
Wanda ya mutu da kafirci ya tafi wuta.
Shikenan.
Ya zama maliki da shafi kenan.
Tare a huta. Wannan
Kana ji? Shi wancan din wa makon namu azumina. Me ake nufi ne?
Na'am. Sai wala ya.
Ai ita ba ta shigo wannan karatun namu ba. So da wannan jaririn an aiko masa da manzo. Mun karanta aya a cikin suratul Araf.
Sai ai da kace sai an yi aiki a shiga aljanna.
Sai an yi imani ma tukun sana aiki.
Kuma ce can sai Allah ta'ala ya faɗi wancan ai misali kawai na kawo da ita.
Eh, cewa ma kunna.
Ba ina nufin akan jaririn sai za ta yi magana ba.
Eh.
Ina nufin na kawo misali akan ta ne akwai waɗanda su ba a aiko musu manzo ba kuma sun mutu ba su wani manzo ba kwata.
Minhu.
منهم يتلو عليهم آياتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا لفي ضلال مبين.
Yawa. Yawa. Haka yake.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Yawa. Kaji amsa can mana.
Na'am. To yi bayani.
Wai kai bayani.
Yi bayani. Yi bayani a daga.
Kana ji malam?
Na'am.
Da dama an tafi akan wa makon namu azubina ba mu kasance masu yin azaba ba sai mun aiko da manzo. Sai a ce ga wata al'umma can wacce ba aiko mata da manzo ba. Wace ce ita?
Arnan kan dutse ake cewa da jarirai da kuma mahaukata.
To sai a gaya mana. A ina ne Allah yake jarirai ban aika musu manzo ba? A ina ne Allah yake mahaukata ban aika musu manzo ba? A ina ne Allah yake arnan kan dutse ban aika musu da manzo ba?
Can wani layi ne wancan wanda ya faɗa.
Wani layi ne daban.
Ba cikin dalili kamar magana da wancan faɗa.
To ina waɗanda kana ji, to ina son in san wace al'umma ce ba aika mata da manzo ba da Allah ya ce ba zai mata azaba ba.
Kan dutse suna cikin zamanin.
Akwai ta?
Shine.
Akwai wata al'umma da Allah ya ce ga ta bai aika mata da manzo ba, shi isa ma ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, ba mu kasance masu azaba ba sai mun aika da manzo. Akwai al'umma? Babu. Domin ya ce walaqad ba'athna
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Walaqad, suratul Nahl sura 16, walaqad haqiqa ba'athna, sai ya ce walaqad wa kuma la lalle kad haqiqa ba'athna mun aika fi cikin kulli ummati, kowace al'umma na tayar da rasulan manzo. To a bani misalin al'ummar da ba ta da manzon, babu ita ko ɗaya. Wali kulli qaumin
ولكل قوم هاد.
Wali kulli qaumin, ga kowace al'umma inji Allah, hadis na tura mai shirye da su.
To idan ana so a da jariri ya za a yi?
Ya ka ji. Sai aka ji.
Na'am.
Ai waccan ayat da kawo dama ba kan jariri ka ta ba.
Dama.
To ba ma wata al'umma da Allah bai aiko mata da manzo ba, babu ita. Babu wata al'umma da Allah bai aika mata da manzo ba. Ashe wannan ayar da Allah yake cewa ba mu kasance masu azabtarwa ba sai mun aika da manzo, ma'anarta ba wanda zai kai wa Allah uzuri ya ce ai Allah baka aiko mana da manzo ba. Ya ce to ba zan muku azaba ba sai na aiko da manzo. To kuma na aika kowace al'umma na aika mata da manzo. Da haka wannan magana ta fita akan ku. Kar ma ka je gaban Allah a ai a cikin suratul Daha dahe sai ce walaula
ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم. وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Kaji ko? Kenan da ba dan gudun kada ma mutane su ce "Ah, Allah laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla."
To na'am.
Allah yake ya yanke hanzari ne dan gudun kada ma mutane su samu hujja a gun Allah su ce Allah eh laula arsalta ilaina rasulan, da ka aiko mana da manzo, ko ba ba in ka aiko mana fanattabi ayatika, sai mu bi ayoyinka min qabli tun kafin an nazilla wa kaza, kafin mu kaskanta wulaƙanta. Sai ce to ba inda ban aika da manzon ba.
Na'am.
Rusulan mubashirina a suratul nisa'i.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة
ba'da rusul. Aha.
وكان الله عزيزا حكيما.
Rusulan, Allah ce manzanni ne ma'aika, mubashirina masu bushara, wa munzirina masu gargaɗi. Allah ya aiko dan me? Allah ce li Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujja, dan saboda kada mutane su samu wata hujja da za su kafa wa Allah, wai da ka aiko mana manzo. Ba da rusuli, bayan manzannin to ya turo. Babu wata al'umma duniya da Allah bai aika mata manzo ba, babu ita. Shi sa kaji nake cewa wai wacce ce al'ummar da Allah bai aika manzon ba? Wannan faɗin da ya ce ba mu kasance masu azabtarwa ba sai mun aika da manzo, gaya mai kai ke wallahi in baka bi shi ba sai ya ma azaba, tunda ya aiko ma da manzo. Fasar kenan.
Hujja ce.
Ba zan maka azaba ba sai na aika ma da manzo, to ka tuna fa na aika maka. Kenan me? Ba ka da hanzari, baka isa ka kawo wannan ya zama uzuri ba.
To yanzu idan za a ce ka tuna, ai kaga shi jariri ya za a yi, ya zai tuna wa ya?
Ai shi jariri kai kake da mana, da mana, da mana, kai ne kake kallon jaririn, saboda kai ba za ka iya masa magana ba, ba zai kuma iya baka ansa ba yanzu kai da shi ko a tashi alƙiyama ka gani wacce aka binne ta, ƴar jaririyar da aka binne ta da ranta ma, ranar Allah zai magana da ita da gobe kiyama. Wa izal mau'udatu.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Wa izal mau'udatu, wacce aka binne ta da ranta ma, su'ilat, Allah ce zai magana da ita, zai tambaye ta bi ayi zambin qutilat, wani laifi ta yi aka kashe ta. Kaga qutilat, ashe ba mutuwa ce ba. Wani laifi kika yi aka kashe ki? Kai ita aka yi. Shi ko man qutila, duk wanda kashe shi aka yi, inji Allah, mazaluman, an cuce shi. Da sai Allah ya ce a zan sa shi aljanna, ya ce an cuce shi. Me yasa aka cuce shi? Saboda sai ya tafi wuta, saboda bai aikin yan aljanna ba.
Wala wa ma khalaqatul jinni wal insa.
Jinna wal insa. Eh, kaga ba yana halarka ka ce wa ka daga jinni wal insi kace. Kaga dai malam, to wannan shine matsalar. Duk wani mutumin da kaga Allah ya halitta, ya halicce shi ne bisa dalili, dan yayi ne, dan ya bauta masa.
Ne bauta masa ko mutum ne ko
To kana ga sai Allah ya kashe ta ranar suna? Ina hikima? Allah ya halicci Barira, an haife ta, an yi suna, an sa mata Barira, kwana 7, ran 8 ya kashe ta, kuma ya ce yayi ta ne dan ta bauta.
To ai aka ma ka gane wace bautar ba.
Ka gani ba? Kaga wani wata gabar ma ba ya kai a gane ba ta yi bautar ba.
Na.
Saboda kaga ba ta je masallaci ba, ba ta yi sallah ba, ba ta yi azumi ba.
Ai sallah tun da addu'a ne aka sani ko ta yi, kai ne tun da baka ji.
Idan da tana yi da Allah ya faɗi, tunda bai bar komai ba a littafin.
To ai kuma da ba ta yi kuma da ya
Yanzu tsuntsu da yake Allah ya faɗa, mu ne ba ma ganewa, amma jariri ba inda Allah yake yana sallah.
Ai malam, da ba ta yi kuma da ya faɗa cewa ba ta yi.
Da ya faɗa shi ma ba ta yi.
A'a, ai wannan kuma korewa ce. Ai ba tabbatarwa baya zama hujjar korewa. Ai ba korewa ba ce, domin yin ake ƙoƙarin a tabbatar. Rashin yi ba a kawo shaida akan rashin yi, amma isbati shi ake kawo shaida.
Alkamatu lillahi. Na'am.
Yanzu ku taimake ni, ina za mu kai jariri? Mu kai shi aljannar ne? In kun maza san ce a kai shi, in an maza a kai shi aljanna.
Malam, mu dai a mu dai abin da muka saka.
A'a, ba ai ba mu za mu
Kaga wannan yaran jariri, duk irin yadda ka kai da tausayinsa, me shi wanda yi shi ya fi ka sansa, ya fi ka tausayinsa, amma da kansa ya ce tun da kashe shi aka yi an cuce shi. Kana da magana? Ya ce an cuce shi.
Na'am. To kenan shi wanda ya kashe shi iyayensa ne.
Wa?
Shi jaririn.
Sai an bincika. Wani iyayensa ne suke kashe shi, wani kuma iya uwar ce,
Alkamatu lillahi.
wani kuma ya sunan shi likita. Wallahi wani lokacin haka ne, wani lokacin kuma nasu
Wani lokacin kuma 'yan kasuwa mala za su gurɓata abinci su yau uwar ta ci.
ya shafi yaron. Duk komai yana iya faruwa. Ai abubuwan suna da yawa a iya abinci. In kuka shiga gurin likitoci kuka tambaye su
A likitoci suna yi sosai.
mortality, mutual mortality, maternal mortality shine Kano, maternal mortality, mutuwar da ake recording a nan Kano. Dr. Sani Umar likita, akwai sanda ya wani shiri a gidan rediyo na maternal mortality a Kano State.
Mutuwa da aka yi rahoto aka auna a iya mata masu ciki da ke zuwa awo asibiti, adadin jarirai da ke mutuwa da dalilin sababin mutuwarsu suka lissafa, sai a ce a cikin mata 1000 mata kaza ne ke haihuwa lafiya lau, a cikin mata 1000 mata kaza ne in suka haihu ƴaƴan suke mutuwa, a cikin mata 1000 waɗanda suke mutuwa kafin a haihu, a cikin mata 1000 waɗanda suke mutuwa a satin farko bayan an haihu, a cikin mata 1000 ƴaƴan da ke mutuwa bayan sati 3, sai kuma a ɗauko su waɗanda suke mutuwa kafin 40, waɗanda suke mutuwa jariran bayan 40, sai kuma a ɗauko su a faɗi dalilan mutuwa. Waɗannan ga abubuwan da ke faruwa, waɗannan a cikin mata 1000 wane mata ne ba sa zuwa awo sai cikin su ya tsufa, shi ma a nan zaka samu waɗanda wannan dalilin ya zama dalilin mutuwar jariran. Zaka ci ko yanzu ka shiga Google ka rubuta ka bincika zaka ji dalilan mutuwar jarirai, ko ce dalilan kisan jarirai.
Ni gaskiya.
Duk mai mutuwa suka ba duk kashe su, duk da an bi ka'ida ba a kashe su ba, za su girma su rayu su zama alarmomi, wasu kuma yan iska.
Dole.
Ina gaya ma.
Ta
Eh, so da har yanzu dai gabar ita ce, in kai jarirai wuta akwai nauyi, to mu kan mu kai su,
Gaskiya ne. Ba.
to a kawo ayar da za mu kai su aljanna a karatu.
Ai ba Ba mu za mu kai ba tunda ba mu da tabbacin sun yi bautar ko ba su yi ba.
A akwai tabbaci.
Yi ba mana.
To me tabbacin?
Shi ya taso gidanka, ai ka san in yana yin azumi ka sani.
Ai shi mu
Na.
Ko na goye. In Ramadan ya zo ka san yayi azumi ko bai yi ba, ya sha nono ko bai sha ba, ka san.
aiwa arama.
Ai kai da baka fahimtar magana sa za ka gani. Ustazu.
A in aka ba shi nono ya sha da rana ai bai yi azumi ba.
Ai an san bai ba ne.
Amma in tun asuba bai sha nono ba har dare har sai a ce ya azumi har tsawon watan gaba ɗaya.
Haka, to alhamdulillah, Allah saka da alkhairi.
Allah dai ya taimake mu. Dama shi amfani irin wannan a buɗe ƙwaƙwalwa ne a samu wasu gaɓoɓi da za a ci gaba da bincike.
Ina godiya.
Har kullum ina gaya muku in muka bujuro da karatu irin wannan ba wanda muke cewa sai ya gamsu ko sai ya yarda.
Gaskiya ne dama shi.
A'a, mu kanmu gaba ce muka ɗan karya ko mukulli ne muka ɗan buɗe, kowa ya buɗe kwakwalwarsa ya je sai ka yi bincike a ɓangaren dama, in an jima kuma ka koma ɓangaren hagu.
A dama. Ci gaba da bincike.
Bari in ga jariran nan in kawo duk hujjojin da za su sa a kai su wuta. In ka gama sai ka ce to bari kuma in ka sun ba a ji ko
Allahu allazi khalaqakum min da'afin
Na'am.
thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa.
min ba'adi da'afin quwwa, a ji ko sun ma ja'al ba'adi quwwatin kuma da'afan amma wa Shayba.
Ja'ala min ba'di quwwatin da'afan.
Shi haka Allah yake.
Na'am.
Kana rauni ya ce shi sai ya mai da kai ya sa maka ƙarfi, bayan ƙarfin sai ya kuma mai da kai kayi rauni, a raunin ma har ya sa maka furfura.
Duk da haka ya sa gaidi ya ce akwai wanda suke kaiwa har nan lokacin, akwai wanda ba sa kaiwa.
A'a, ba sa kaiwa ba.
Wa minkum man yatawaffa dina wanda suke magana kenan.
Akwai wanda ake karɓa, sai akwai wanda ake karɓa ran ta hanyar me in an kashe su sai karɓa ran.
Ta da mutuwa da kisa ai duk karɓar rai ne.
A ita mutuwa ba karɓar rai ba ne, ita mutuwa ai sai ka tsufa.
Dai. To
Baka ga annabi Yaquba ba, am kuntum shuhada'a izme
amma ka kuma ai karɓa za.
إذا حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي.
yayin da mutuwa ta halarci Yaquba. Ita mutuwa ita ke zuwa har inda kake, ba kai kake jawo ta ba, ba wani ke jawo ta ba.
Amma duka karɓar rai ne ai.
Eh, duka karɓar rai ne, amma dai akwai bambanci tsakanin mutuwa da kisa.
Duka karɓar da kisa.
Ita shi kisa ana yin sa ne kafin mutuwa. Ita ko mutuwa in aka yi ta to ba laifi a kanta.
Amma nan da ta ayatun da ta yi maganar ana iya yin wafati kafin lokacin tsufa, ana iya bari kuma sai lokacin.
A'a, ana iya kisa kafin lokacin mutuwa, amma da mutuwa da kisa din duka wafati Allah karɓar ran yake.
Ok, wafati ta.
Ai wafatin ba iya katalu yake ba, da mautu da katalu duk tawaffa, ai ma'anarsa karɓar karɓe ran shi ne tawaffa.
Yawwa, duka biyun ne. Yawwa. Za ta iya yiwa mutuwa ne, za ta iya yiwa kisa ne.
Eh, sai a karɓe.
To alhamdulillah.
Amma dai kisa bai yiwa ya zama mutuwa, mutuwa bai yiwa ta zama kuma kisa. Shine magana.
To alhamdulillah, Allah saka da
Ku buɗe ƙwaƙwalwarku in ka ji kai lugudan hujjoji a ƙwaƙwalwarka akan cewa lalle jariri wuta zai tafi. Ka gama rubuta hujjojin sai ka ajiye, sai ka koma kuma ka ce kai na ai wallahi jariri ai ba za ka yi wuta ba. Sai ka kuma buɗe ƙwaƙwalwarka ka kare jarirai, kai ta kawo hujjoji a Qur'ani, kai ta kawo dalilai akan cewa jariri dan aljanna ne.
tunda ba aya zahiri.
Eh, shi ne yake kai ta kawo hujjoji. In ka koma sai ka kuma koma can, in ka koma da kanka za ka je inda za ka ce kai jaririn nan fa kawai dan aljanna ne.
Ya kana guri.
Na'am.
Sai ka zo ka gaya mana ma sai mu canja daga inda muke. Ko kuma da kanka za ka gano tsakai da Allah dan wuta ne, to ba ka zo ba.
Dama kun kuma shaka.
Eh wallahi da shiga ba. Saboda mu din kan mu zo nan malam. Mun zama a can shekara da shekaru. Muka dawo nan shekara da shekaru, muka sake koma can shekara da shekaru. Kusan duk ayar da zaka kawo da zaka nema ma jariri sauƙi na yi ta.
Duk wani dalili da tunani da zaka kawo, ni fa ina da tausayi.
Yanzu misali mana.
Daidai nawa.
Yanzu malam, an jaririn gidan sa ta mutuwa.
Wa?
Kamar jaririn gidan ka ta mutuwa.
Me kenan?
Wannan ba.
Me kake so ka gane?
Wannan ba.
Ai wannan ba karatu ba ne.
Ba dalili ba ne.
Ai da nace maka idan jariri ya mutu kashe shi aka yi.
A to ai shi ke ba dalili ba.
Wanda da ake so a tabbatar da wannan mutuwar jaririn ne, ta ce idan jaririn ka uku ya mutu aljanna za ka.
Za a ji nan wata
Kaga an buɗe musu
Ban da wannan mutum ban da wannan
Wato kuna ji malam? Kun fahimci magana ta? Yanzu ƙofa ta samu ta zuwa a fada da bincike.
A dama ni wannan dai kawai duk gaba ɗaya gaskiya maganganun da aka yi.
A je a yi ta bincika, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi.
Amma dai wannan na ƙarshen dai.
Har ga a ga ina za a samu ai dama nace ma gaba ce ai.
Ina bai da wannan ba.
A je a yi ta yi, in aka yi da an samu step ko kuma ci gaba, sai a zo mu dora.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Domin ni dai na ga jariri da ya mutu da jariri da aka binne shi da rai. Allah yana cewa wanda kashe shi aka yi an zalunce shi, kuma jariri an je gobe kiyama Allah ya tambaya me yayi aka kashe shi, kenan ba mutuwa ba, kashe shi aka.
Kaga laifin kashe shi bai kamata ya shafe shi ba.
Eh, dama ai ba laifin kisan ne aka dora mar ba, shi laifin bai addini ba ne, laifin bai addini ba ne. Me ya hana shi addinin wannan matsalar sa ce kuma.
Mu misali ba, gaba ɗayan mu cikin nan, gaba ɗayan mu, idan wani ya zo kashe mu, kowa laifinsa ya inda zai kashe nan zai kai shi. Shi wanda ya kashe mu, ya laifinsa, laifin ya kashe mu kawai za a bari.
Sai dama kowa ai
Kowa da ta
Sun sha suke wai ya ɗebe
Ai wanda ya tafi.
Yawwa, Gaskiya ne, ai faɗa haka.
Tatsuniya ce.
An ɗauke.
To Allah ya taimake mu, mun dan taba karatu kuma muna fatan Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya ba mu gaba wato dama mun mu ƙara faɗa tunaninmu har kullum. Kuma bari ga muku wani abu, malam Sanin malam, ya kamata ka san wannan ɗabi'a ta ce, a har kullum ba ni da wani ra'ayi tabbatacce, ni a har kullum ba ni da wani ra'ayi tabbatacce.
Mu ma haka muke.
Yawwa.
Mu akan wannan.
Kullum nakan yi gaba in yi baya, in yi dama in yi hagu, wata rai in yi tsalle sama ma inda kamar yadda kaje coci, na ga ma na ni cocin da ban je ba ba su da yawa.
Ni har kan na yi.
Very good.
Da wani addini ya kan.
Eh, na san shi, eh, kan.
Na yi shi kuma ma sai da akwai tashin kiyama.
Ha, Deeper Life Bible Church na je, ECWA DCC na je, ina ne na je, na yi ballantana kuma rubuce-rubuce da karance-karance international na ƙasashen duniya. Amma ni duk karance-karancen da na yi na littattafan Kiristanci da littattafan Gautama Buddha da littattafan Ahmadiyya, Ahmad Gulam Mirza, da littattafan kai, na yi karance-karance na addinai da fahimtoci daban-daban, amma duk karatun sai dai in karanta in fahimci yadda suka sa gaba, amma ban taɓa sauka daga layin addinin musulunci ba. Har yanzu ban karanta wani littafi da ya sa na bar addinin musulunci na koma Kirista ba, ko na koma Yahudu, ko na koma akwai Sadhguru.
Dama musulmi zai wahala a zuciyarsa a ce.
Eh, Sadhguru ina karanta ka, ina bin jijiyarsa sosai. Sadhguru addinin ƴan wasu Indiyawa sosai, har wata lamba ce da ni a gurin su, sun bani lambar girma saboda suna yin tambaya za su gana ansa. Wace kai da kaga wanda ya ansa wannan tambayar ya nuna ba yanzu ya buɗe littafin bayan an yi tambayar ya karanta, kawai ya nuna saurin ba da ansa, ya nuna ya daɗe a yana karatu. Yawwa, kuma ni ina ta yin haka ne saboda wai in ga ina wancan gaskiya da za ta ɗara ta Ƙur'anin nan, ina take kai na da Allah mana. To har kullum mu a shirye muke a cikin Ƙur'anin, tunda yanzu mun nutsu cewar mun tsaya akan Ƙur'anin, har yanzu ba mu samu dai abin da ya fi shi ba, balle mu ajiye shi. To a cikin sa din yanzu fahimtocin iri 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 iri, muka yi taku gaba mai taku baya. Eh, muka yi taku gaba mai a yau in kace kai kaza fa, muka gane a wannan fahimtar ba daidai bace, ga wacce ta fita. A shirye muke. To ai ba mu aka yi wahayin ba, fafutuka ce kawai ta neman dace. To in mutum ya tsaya haka zai samu tsira insha Allah. Don Allah ya faɗi wata kalma ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda duk suke ta ƙoƙari a dangane da mu, Allah ke za mu dora su akan hanyar mu. Ka gani, za ka fafutuka da ƙoƙarin tsayawa akan daidai din shine abin da yake mafi daidai. Allah ya taimake malam, mun gode sosai, mun ji daɗin wannan ziyara.
Allah ya bar zumunci da so da ƙauna kuma. Madalla.
Afuwa, zan dai aiki malam lamba malam ya
A ba damuwa malam. A insha Allah ta'ala. Madalla. Assalamu alaikum.
Malam shi ba